Akwai wani abin da Jamhuriyar Musulunci ta ɓoye wa duniya wanda ba kowa ne ya sani ba. Shi yasa muke gaya muku cewa ita Jamhuriyar Musulunci tunaninta daban yake da tunanin Turawan nan da ma tunanin sauran jama'a na duniya gabaki ɗaya. Yanzu duk duniya kowa ya ɗauka cewa makamin nukiliya shine makami mafi hatsari, kuma idan ka mallake shi shine zai sa a ji tsoronka. Amma Jamhuriyar Musulunci ta tsallake wannan tunanin. Ita ba wai tunanin ta makamin nukiliya ba, kuma ba wai dole sai ta ƙera shi ba. Duk da dai mu a ɓoye mun tabbatar da cewa tana da shi, bata fito ta nuna duniya ba ne, saboda duk kana kallon makamin Jamhuriyar Musulunci ka san da cewa tana da, idan akwai abin da ya fi makamin nukiliya tana da shi. Amma me yasa Jamhuriyar Musulunci bata damu da shi ba, kuma sannan ta yadda cewa za ta yarjejeniyar cewa ba za ta ƙirƙira shi ba, kuma ta yi wa Amerika alƙawarin haka? A je ma ba za ta ƙirƙira shi ba. Amma jama'a, kun san akwai wani abin da ya fi makamin nukiliya hatsari? Akwai wani abin da Jamhuriyar Musulunci take da shi ya linka makamin nukiliya hatsari, kuma sannan a jama'ar duniya ba su mai da hankali akan shi ba gabaki ɗaya? To ba komai ba ne irin wannan makamin. Ba komai ba ne irin wannan makamin. Jamhuriyar Musulunci tana da irin wannan makamin da nuna muku wannan kaɗan daga cikin makaman da take ji da su kenan. To tana da wanda ya linka shi gudu so 20, so 50. Wanda ya linka wannan makaman gudu so 50. Wanda ya linka, kun ga yanzu wannan makamin yanda kuka san walƙiya haka ya zo ya daki wannan gurin ko ya zo ya daka. To tana da wanda ya linka shi gudu so 50. To wanda ta linka shi gudu kuma ba amfani za ta yi a ƙasashe ko kuma a wani guru ba, ba kuma a wani gu ba, za ta yi amfani da shi ne. Za ku je ku yi ta wahala, ku yi ta yaƙi akan nukiliya, ku ƙirƙira ku ajiye don me? Don ku hari maƙiyanku, ku tayar musu da shi. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci tana da irin wannan makamin wanda nakun za ta yi amfani da shi idan za ku cutar da ita, su yi amfani da shi wajen wargaza kanku da kanku a cikin ƙasarku. Jamhuriyar Musulunci tana da ƙiran makamai guda biyu. Makami na farko wanda duk duniyar nan da inda makamin nukiliya yake, in dai da sunan za a taɓa shi ne ko kuma a kai mata hari, sai asalin maka sai akwai wata na'urarta sai ta yi motsi, na manta sunanta ne, sai ta nuna cewa an taɓa shi a gu kaza kuma ana so a yi amfani da shi zuwa ƙasa kaza. To Jamhuriyar Musulunci tana da iri irin wannan makaman da muka nuna muku yanzu masu tafiyar walƙiya so 10 ko kuma so 30. To za ta yi amfani da shi wajen amfani da wannan makaman nata kafin ku yi yunkurin fitar da shi ko kuma ku seta shi ko kuma ku ɗaura shi a jirgi ku harbo Jamhuriyar Musulunci. Za ta yi amfani da iri irin wannan makamin su je su daki wannan makamin kuma sannan su tarwatsa a cikin ƙasar ku. Wannan shirin da Jamhuriyar Musulunci ya yi ya ta yi ita kaɗai, shi kaɗai ne yasa Jamhuriyar Musulunci bata damu da nukiliya ba, kuma ba shi ne matsalar ta ba, kuma sannan ba shi ne damuwar ta ba. Tana da makamin da ku kafin ku yi amfani da shi ku za ku sha wahalar ƙirƙiransa, amma kafin ku fito da shi ku yi amfani da shi, ita za ta yi amfani da nakun kuma ta ci nasara a kanku. Shi yasa Jamhuriyar Musulunci hankalinsa a kwance suke bin duniya da tunanin da duniya take mata, ba wai tunaninta ba. Yau Jamhuriyar Musulunci idan za ta fito da makamanta, ta fito da abubuwan da ta ƙirƙira, ta fito da ƙarfinta, wallahi duk sauran ƙasashen nan ba Amerika ba, idan akwai ƙasar da tafi Amerikan sai ta durƙusa da ƙafarta, kamar yadda take bi da su da tunaninsu da hankalinsu, kuma suke durƙusawa suke ganin cewa ta kai. To in za ta fito da ƙarfinta sai sun durƙusa, kuma duk sai ta mulki duniya. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa bata damu da nukiliya ba, kuma ba burinta ta mallake shi ba, duk da mu mun san ta mallake shi, ta ɓoye duniya, amma tana da abin da ku za ku mallakan in ya kai 1000, in ya kai 200, in ya kai 300, to kuna yunkurin ku hare ta ɗin, ita za ta hare ku kuma ta yi amfani da naku. Shi yasa baka lafiya ciki lafiya take kallon ku kawai. Allah ja zamanin ki Jamhuriyar Musulunci. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato jama'a, mutanen nan ba sa kunya ƙarya, ko da yake dama ai su ƙarya sun ɗauke ta addini. A daidai lokacin da Netanyahu jiya ya fito gidan jaridu na ƙasarsu ya yi wani bayani akan rikicin da suka yi tsakanin Jamhuriyar Musulunci da kuma su da kuma mukawaman, wato da kuma mukawamai irin su dakarun Mai Nasara da na Gaza, wanda ya fito ya yi bayani sosai, yake cewa 'yan ƙasa cewa sun samu nasara, sun karya dakarun Hezbollah na Lebanon kenan, sannan kuma sun karya Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran, wanda ko a yanzu aka tsaya da wannan faɗan, ƙasar Iran sai ta tsallake sama da shekara 20 zuwa shekara 15 kafin ta fita farfaɗo. Sannan kuma ya ci gaba da cewa sun kai mugayen hare-hare wurare da dama, sun ɓata makamanta, sun karya tasirinta. Wannan Benjamin Netanyahu ne yake faɗan wannan abun. To.
Duk lokacin da ya ga ake cikin tambayarsa, wato lokacin da ya gama wannan tambayoyin, sai aka shiga cikin ƙasar, wato ake duba, ake tambayar ra'ayin 'yan ƙasar, wato 'yan ƙasarsa fa, ba fa 'yan wasu ƙasashe daban ba, 'yan ƙasarsa ake tambayar ra'ayinsu akan maganganun da ya faɗa. Nan take suke tambayarsa cewa yanzu ake tambayar mutane akan cewa yanzu yaƙin da aka yi tsakanin Iran da Jamhuriyar Musulunci, su waye suka yi nasara? Wanda an ce a cikin kaso 100 na ƙasar, kusan kaso 80 sun fito sun tabbatar da cewa Iran ce ta yi nasara akan ƙasar mamaya. Inda aka ci gaba da cewa, inda 'yan ƙasar suka ci gaba da cewa mu ba abin da muka gani a wannan yaƙin illa iyaka sai asara da kuma rasa rayukanmu da muka yi. Suka ce mu ba mu ga ƙarfin Iran ya ragu ba, sai dai karuwa da yi. Sannan mukawaman dakarunmu, dakarun musulunci na dakarun mai nasara kenan, wanda su ma da ake kake ta ihun cewa ka kawo ƙarshen su, ka gama da su, har yanzu sojojin mu ake kaiwa suke kashe su. Kuma har yanzu babu wani yanki ko kuma wani gari wanda za mu duba mu tabbatar da cewa zalla dakarun ƙasar mamaya ne a ciki, wanda suka fito suka tabbatar da cewa Netanyahu ƙarya yake yi, babu wata nasara. In har an yi nasara, me ya kawo magana sulhu? Kuma sannan wannan yaƙin da Jamhuriyar Musulunci taso, da yanzu, in ji 'yan ƙasar fa, da yanzu babu mu. Ba dan akwai ƙasar Amerika da kuma wani sulhun da za a yi ba, da yanzu babu mu, za ta iya shafe mu ne, saboda ita kaɗai take kai mana hari inda take so, kuma take haram mu, kuma take kashe mu. Duk da fitowa da ake ana ɓoyewa duniya akan rashin asarar, wato irin asarar rayuka da dukiya da aka yi mana, da za a bar mu mu fito mu faɗi, a nuna zahiri a irin asarar da aka yi mana da rayukan da aka kashe mana, da cewa za a yi ma ƙasar mamaya sai dai ta miƙa wuya, ba wai ta zo ma tana fraudin cewa ita ta samu nasara ba. Wannan yan ƙasar ne suka fito suka tabbatar wa duniya cewa babu wata nasara da suka yi illa iyaka faɗuwa. Sannan kuma shugabanninsu sun cuce su, sun zalunce su, kullum su ake kashewa, su ne tattalin arzikin su ya karaya, ba su tattalin arzikin su ya kasa, kuma su ake cewa sun yi nasara. Saboda haka ba su yarda da wannan magana ba. A cikin mutane kaso 100 na ƙasar mamaya, kusan kaso 90 abin da suka fito suka faɗa kenan, suka ƙaryata Netanyahu akan maganganun da yake yi. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a haɗa da su a gama.
Shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi mi'ara koma baya, inda ya bayyana cewa kuɗaɗen da ake yunkurin sakarwa ƙasar Iran, wanda asalin kuɗin mallakin ƙasar Iran ne, wanda ya kai dala biliyan 300 domin sake bunƙasa ƙasa. Trump ya bayyana cewa wannan kuɗi fa ba za a ba da shi ga ƙasar Iran kai tsaye a matsayin kuɗi tsaba ba, face dai za a juya akalar wannan kuɗi zuwa ga manoman ƙasar Amurka domin siyan hatsi da kuma kayan amfanin gona a hannunsu, wanda ƙasar Iran za ta amfana da su kai tsaye. Akan wannan mataki, menene ya bayyana zuwa yanzu? Ku zo mu shiga cikin rahotannin kai tsaye. Wata sabuwa in ji 'yan caca, an jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump yana bayyana cewa dukkanin waɗansu kuɗaɗe wanda aka yi alkawari za a sakarwa ƙasar Iran a cikin wannan yarjejeniya wadda aka cimma ta MOU tsakanin Iran, Amurka da Isra'ila, to fa ƙasar Amurka ba za ta amince da sakarwa ƙasar Iran wannan kuɗi kai tsaye zuwa ga lalitar gwamnati ko kuma hannun gwamnatin ƙasar Iran ba. Face dai sai dai a karkatar da waɗannan kuɗaɗe zuwa ga hukumomin ƙasar Amurka domin siyan hatsi da kuma kayan amfanin gona daga manoman ƙasar Amurka domin kaiwa zuwa cikin gidan ƙasar Iran. A cikin satin da ya gabata da rahotanni sun tabbatar da cewa an samu ƙudurin cimma sasanci tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda ƙasar Amurka ta amince da sakarwa ƙasar Iran wani kuɗi domin bunƙasa ƙasa har dala biliyan 300 domin taimakawa gurin ƙara gina ƙasar ta Iran. Duk da an bayyana cewa asalin wannan kuɗi dama kuɗi ne mallakin ƙasar Iran wanda aka daskarar a akawun ɗin waɗansu ƙasashe na waje, wanda ƙasar Amurka a halin yanzu ta ba da umarnin a saki wannan kuɗaɗe. Sai dai daga baya Trump ya bayyana wannan umarni cewa wajibi ne wannan kuɗi fa amfani da su gurin kashe su a cikin gidan ƙasar Amurka domin siyan hatsi da kuma kayan amfanin gona daga manoman ƙasar Amurka, maimakon amincewa da aka yi na miƙa wannan kuɗi zuwa ga mahukuntan ƙasar Iran kai tsaye. A cewar rahotanni, Amurka ta yi amanna cewa idan aka amince da sakin waɗannan kuɗaɗe, wannan kuɗi ba zai shiga hannun ƙasar Iran a matsayin kuɗi tsantsa ba, face dai za a karkatar da waɗannan kuɗi zuwa lalitar ƙasar Amurka domin siyan kayan hatsi da kuma kayan amfanin gona daga manoman ƙasar ta Amurka. Masu mara wannan tsari baya sun bayyana cewa buƙatar shine a tabbatar waɗannan kuɗaɗe sun shiga lalitar manoman ƙasar Amurka domin siyan kayan amfanin gona, gudun kada a kitso da kwarkwata, inda suka bayyana cewa akwai yiwuwar idan kuɗin suka shiga hannun ƙasar Iran kai tsaye, za a iya amfani da waɗannan kuɗaɗe ne gurin tallafa waɗansu ayyuka wanda ƙasar Amurka ke adawa da su. Izuwa yanzu dai Wannan sabon ƙuduri na ci gaba da jan hankali yayin da ake ci gaba da tafka muhawara a ragowar sassan duniya tsakanin masana tattalin arziki da kuma fannin tsaro kan yadda wannan tsari zai fara aiki. Zuwa yanzu dai ƙasar Amurka ba ta fidda sanarwa ta ƙarshe akan yadda za a tsara wannan aiki da kuma yadda zai fara aiki domin tabbatar da cewa an cika wannan ƙuduri yadda aka aiwatar da shi ba. Abin da tambaya a nan shine, shin wannan mataki zai taimaka gurin lafawar rikicin da ke gudana tsakanin ƙasar Amurka da Iran, ko kuwa al'amarin zai ƙara tunzura sabon rikici a tsakanin ɓangarorin guda biyu ne? Me ra'ayinka?
Wato da gaske ne fa Iran ta samu nasara a wannan karawan da Amurka. Wani zubin wani bala'i zai zo, amma za ka yi fatan zuwan shi ƙarshen ta nuna ko kai waye a duniya kuma ka samu nasara. Shine ya faru. Wato a tattaunawar da aka yi a ƙasar Switzerland da Muhammad Bakir Ghalibaf da ya jagoranci gwamnatin Iran da JD Vance, mataimakin shugaban Amurka da ya jagoranci Amurka, a tattaunawar da aka yi da Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif wanda ya shiga tsakani, an cimma wasu abubuwa. Iran ta ce ta samu nasara gagarumi. Na farko dai an ce mashigan Hormuz Iran ta kula da abinta da ita da Oman, in ji Amurka. Yanzu ba za a karɓi kuɗi ba, amma bayan kwana 60 za a fara karɓan kuɗi akan wucewa mashigan Hormuz. Na biyu, Iran Amurka ta cire mata takunkumin sai da mai, haƙo mai da saidawa, ko Amurka ne ma ta zo ta siya na kwana 60. Yanzu an fara ne, sun ce for the start kwana 60 an ba ta dama kowace ƙasa na duniya za ta iya siyan man Iran ba wani matsala ko wani abu. Tun daga 1979 sai yanzu aka samu wannan ƙarƙashin shugaba Trump. Na uku, akwai batun yaƙi ƙasar Lebanon. An dakatar da yaƙi ƙasar Lebanon, kuma buƙatun Iran Amurka ta amince da shi. Isra'ila za ta fara janye sojojinta daga kudancin Lebanon. Kun ji fa? Sannan mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya ba da sanarwar za a tura inspectors na IAEA, International Atomic Energy Agency, masu kula da makamashin nukiliya, wai Iran ta ba da wannan daman. To shine ya yanzu ban ji tabbacin daga gwamnatin ƙasar Iran ba, amma dai Iran ta ba da sanarwar samun nasara mai girman gaske akan wannan al'amarin. Yanzu sun tafi ƙasar Oman da Ghalibaf da Araghchi za su ci gaba da tattaunawa. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan shu, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi da
Prime Minister na ƙasar Ingila Keir Starmer ya ajiye aikinsa, wato ya sauka daga kan mukaminsa saboda matsi da ike sha da kuma rashin nasara a zaɓe da suka yi a cikin jam'iyyarsa. Yana ɗaya daga cikin shugabanni wanda suka samu low rating a ƙasar Ingila gabaki ɗaya a tarihi. Saboda haka ya ce ya haƙura da wannan aiki nasa, amma zai ci gaba da aikin daga nan zuwa watan Julai kafin a sake zaɓar wani prime minister. Irin wannan zuciyar muka rasa a Najeriya. Idan shugaba ya gaza, ya tabbatar ba zai iya ba, ya ajiye aikinsa ya ba wa waɗanda za su iya. Amma ina, mu shugabanninmu babu ruwansu da mutum nawa ne suke cikin masifa ko suke cikin wahala. A'a, su mafitarsu kawai suke nema. Allah ya mana magani. Kuma ba za mu fita daga cikin wannan masifa da muke a cikinta ta Najeriya ba har sai ranar da talaka ya gano cewa shine gwamnati, ya gano cewa yana da dama da zai iya sauke kowane shugaba, komai ƙarfinsa zai iya tsayawa domin ƙwatar 'yancinsa. Ɗan Wadata su ne suka ɗauki nauyin kawo muku waɗannan abubuwa da nake kawo muku. Ku sauke manhajar su domin siyan data mai sauƙi.
A yau Litinin, mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance ya yi wasu kausasan kalamai inda yake nuna cewa tabbas shugaban ƙasar Amurka bai kyauta masa ba wannan kalamai da ya yi na barazana ga Jamhuriyar Musulunci bayan ana tsaka da sanya hannu a yarjejeniyoyi na kawo ƙarshen wannan rikici da yaƙe-yaƙe da ke faruwa a Gabas Tsakiya tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Jamhuriyar Musulunci. Inda yake cewa wannan hauhawar kayayyaki na farashi da kuma tsadar rayuwa sakamakon kulle mashigar Hormuz ba iya Amurkawa take addaba ba, har da sauran sassa daban-daban na duniya, wanda ya kamata a ce shi shugaba Trump ya iya bakinsa, inda yake cewa wakilcin Iran ya ba da dukkan goyon baya akan wannan zaman yarjejeniya, kuma ana cikin yin shi salin alin sai katsaham kawai wannan shugaba nasu ya fito yawan nan kalamai na cewa zai iya kai wa Jamhuriyar Musulunci munanan hari in bata yadda ta amince da dukkan sharɗin da aka saka mata ba, wanda hakan yasa suka fice daga wurin wannan taro. Wannan kenan. Ai insha Allahu sannan a sanar dukkan wani azzalimi sai ya gano dan uwansa nan fa azzalimi ne, kuma shi ma dan uwansa ya gano cewa shi ma azzalimi ne, ta yadda ringa ba su fara yaƙar kansu da kansu. Madalla da Jamhuriyar Musulunci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wani kwamandan yaƙi na sojojin ƙasar Isra'ila ya ɓace da shi da yaransa gaba ɗaya a wani yanki na ƙasar Lebanon a yayin fafatawarsu da dakarun Hezbollah na ƙasar Lebanon. A yanzu haka dai sojojin ƙasar Isra'ila sun bazama suna neman su A mace ko a raye, watan ko gawarsu, amma har ka yanzu ba su iya samun su ba. Dakarun Hezbollah a satin nan sun kashe da dama, sannan sun raunata da dama daga cikinsu. Wannan ne ya fusata watan gwamnatin ƙasar Isra'ila, suke kan mai uwa da wabi, suke kashe talakawa, wanda daman su ɗabi'ar su ce ko a fusata su ko kar a fusata su, abin da suke so shine su kashe kowa, sannan su lalata komai ta yadda ba za ku iya rayuwa a wannan gurin ba. Wannan shine salon yaƙi watan na Bayahude. So sai dai a wannan karan, a watan a zama na sulhu da ake, watan negotiating da ake tsakanin ƙasar Amurka da kuma watan ƙasar Iran, ƙasar Iran sun watan sun matsanta ƙasar Amurka akan lalle lalle cewa dole ne shi ceasefire ɗin, watan negotiating ɗin da ake yi, dole a saka ƙasar Lebanon a ciki. So ƙasar Isra'ila wannan bai mata daɗi ba. Su a buƙatar su shine a tattauna, watan ai sulhu, a daina yaƙi tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka da watan da ƙasar Iran, amma kuma a bar su su ci gaba da yaƙi da waɗanda suke ganin sun fi ƙarfi, su lalata ƙasar Lebanon, sannan su ƙwace wani guri. To ƙasar Iran ta ce a ba zai yiwu ba, dole sai an saka ƙasar watan Lebanon a cikin wannan sulhu.
Da wannan maganar na Donald Trump, shugaban ƙasa Amerika, za ku gane da gangan ya sa duniya cikin bala'in da take ciki na tsadar rayuwa, tsadan fetur ɗin da muka shiga, tsadan gas ɗin da muka shiga, yankin Turai duk masifan da suke ciki na iskan gas da tsadan fetur, duk da gangan Trump ya sa mutane. Da wannan maganar da ya yi shida jiya, jiya 20 ga wannan watan da muke ciki na Jun, ya wannan magana, ya ce wai yanzu tattalin arzikin duniya ya samu daidaito kuma zai samu natsuwa sakamakon yarjejeniyar da aka cimma da Iran. Kun ga dai da gangan Donald Trump ya jawo wannan yaƙin, da gangan ya shiga wannan yaƙin, aka je aka sa jama'an duniya cikin masifa da bala'i. Jama'a, kasancewan Amerika matsayin super power ba ƙaramin barazana ne duniyar nan gabaki ɗaya. Ya zama dole da hanyar da za a bi wallahi a tsaye da wayannan mutane, in Allah ya da kuma ƙarshen sa yana zuwa da izinin Allah. In dai har za su ɗauki kwana 60 suna yaƙi da Iran ba tare da nasara ba, to kai tunanin suka tabo ƙasashe irin su Rasha, su China, me zai faru da su? Ai gaba ɗaya raunin Amerika ya fito fili. Super power ƙarya ne, babu wani super power a yanzu. Jama'a, ku kalli Starmer, Prime Minister Birtaniya na yanzu, Ingila. Ku duba, yau ya sanar, yau 22 ga wannan watan ya sanar cewa zai yi murabus bayan matsin lamba daga jam'iyyarsa da sauran membobin cikin gida. Wa'innan su ne Turawa, wa'innan su ne, kun gane, suke mulki kusan irin yadda Musulunci ya ce a mulki mutane. Kawai matsalansu shine addinin, amma wa'innan su ne mulki, suke mulki kusan irin yadda Musulunci ya ce a yi mulki. Matsalansu kawai shine addinin. Ku duba shugabanninmu na Afirka, ku duba shugaban ƙasan Kamaru, kusan shekara 50 ya manne ma mulkin, ya nane mashi, ya ƙi sauka. Ku duba shugabanmu na Najeriya, ku duba, wani gani ma yake yi ba. Ku duba irin kurayen da suke neman mulki a ƙasar mu kawai don su azurta su. Wa'innan su ne Turawa, shi sa kai inda suke a yau, shi yasa suke a haka, shi yasa ƙasar su take tsantsan, shi yasa ƙasar su take zaune lafiya, shi yasa suka samu ci gaba. Wannan shine kawai dalili.
Kai Iran, kai Iran, maza na magana fa jama'a. Iran ta ce ma ƙasar Isra'ila idan ba ta gaggauta fita a ƙasar Lebanon ba, to za ta fita irin fitan da ta yi a 2002. Kun san Iran, Isra'il ta yi wani fita a 2002 a ƙasar Lebanon, fitan da har yanzu a duniya ba za a manta da shi ba. Fita ne da yadda su gudu su bar makamansu, su aje bindigunsu suka gudu, duk wani bamamansu suka gudu su bar shi a Lebanon. A Lebanon suka kashe na kashewa, suka bar na bari, sauran suka gudu. To yanzu Iran ta sanar cewa idan Israel bata fita a ƙasar Lebanon, to za ta maimaita irin wannan abin da ta yi a 2002. Jama'a, Allah ya tabbatar mu da Iran wannan babban mataki da take shirin ɗauka akan ƙasar Isra'ila.
Jama'a, da dumi, wannan shi ake cewa nasara kan nasara. Ƙasar Iran ta yi nasarori kusan guda huɗu a wannan zaman tattaunawa da aka yi, duk da ta tashi ta bar teburin fa. Duk da ta tashi ta bar teburin, sai da Amurka ta tabbatar da nasarar ƙasar Iran a wannan zaman da aka yi. Na hudun, ko in ce na ukun ne ko na hudun, shine Dimos, wanda ya fi zama abin da kusan shekara 40 marabinsa da ya faru, yau ya faru saboda jajircewa ƙasar Iran. A tattaunawa ta farko dama ƙasar Iran ta ce sai an fara magana akan ƙasar Lebanon. To Amurka ta yadda da maganar ƙasar Lebanon, bara a ci gaba, dole za ta dakatar da Isra'ila. Yanzu haka sojojin Isra'ila suna yunkurin barin Lebanon. Tsarin da Iran ta fara zuwa da shi na farko kenan, kuma dama ko tashin da ta yi lokacin akan wannan abin da kuma maganar da Trump ya fito ya ringa yi, dalilin da yasa suka tashi suka bar teburin sulhun kenan. Na biyu, Sai magana akan takunkumai da aka saka mata, gaba ɗaya an cire. Na uku, akan maganan kuɗaɗenta da aka riƙe, amma fara saka wa ƙasar Iran da duk wasu kuɗaɗenta da aka riƙe na ƙasashen duniya wanda Amurka ta yi haɗin baki aka riƙe wannan kuɗaɗen. Na huɗu, mashigar Hormuz wadda Trump ya yi ta hauka a kanta, yanzu ya zo ya amince, ya yarda ƙasar Iran da Oman su za su ci gaba da sarrafa mashigar Hormuz. Kun san me mafi daɗin? Wanda tsawon shekara 40 bai faru ba, gashi yanzu ya faru. Ƙasar Iran yanzu tana da damar ta sayarwa da kowace ƙasa a duniya abinda duk take so ta siyar. Har ƙasar Amurka tana da damar ta zo cikin Amurka ta sayi man fetur idan ƙasar Iran fa ta ga dama ta ce za ta sayar mata. What a nasara! Wannan nasarorin da ƙasar Iran ta samu, kai ka sani. Jajircewa ne kawai da yadda da Allah da kuma jin cewa sun yadda su shirya, sun yadda su mutu ma ƙasar su. Dan ba wata ƙasar da za ta yi jajircewa a yanzu a duniyar nan da muke, ba ƙasar da za ta yi jajircewa da ƙasar Iran ta yi. Ki yi faɗa da ƙasa sama da 28 na kusan tsawon kwana 70, an kuma ƙasashen nan ba su kai ki a ƙasa ba, ki zo ki yi nasara a kansu. Kuma ƙasashen nan most of nasu duk suna da makaman nuclear, su ne super powers a duniya. Ki zo ki yi nasara a kansu. Wannan ba ƙaramin nasara ce da ƙasar Iran ta yi ba, wallahi ba ƙaramin nasara ce ba. So jama'a, kuma ce alhamdulillah, nasara kan nasara. Yanzu Iran za ta je ko ina ta sai da manta, mashigar Hormuz na hannunta, za a saka mata kuɗinta. Dokan da ta sa na daina kai wa Lebanon hari, dole an sa shi a kundi, an yarda da wannan, har an umarci sojojin Isra'ila su bar gurin. Dan Allah, kai mai cewa ƙasar Amurka ta yi nasara, gaya mun guda ɗaya, nuna mun wata nasara guda ɗaya a wannan faɗan da ƙasar Amurka ta yi. Wallahi da Amurka ta san wannan faɗan haka zai kasance ya zama babban nasara ma ƙasar Iran. Na farko, ya fitowa da Iran da darajanta da kimanta, ya ƙara nuna wa duniya wace ce Iran. Wallahi da Amurka ba za ta shiga wannan faɗan ba. Wannan shine maganar gaskiya. So Ubangiji yana tare da mai gaskiya a kowane lokaci. Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da kunyata su a idon duniya. Allah ya sa mu dace. An samu mummunan fashe-fashe a cikin birnin Qatar da kuma birnin Bahrain. Wannan fashe-fashen da ya janyo cece kuce da yawa a idon duniya, wanda jiya da daddare an kai muggan hare-hare a matatan man Bahrain da ta ƙasar Qatar kuma. Wanda ake ta tambaya, shin wace ƙasa ce take kai wannan harin, ko a ce wace ƙasa ce ta kai wannan harin? All we know, mun san cewa ƙasar Iran ba za ta kai wannan harin ba. Amma duniya ta san cewa ƙasar Isra'ila ce kaɗai za ta kai wannan harin a yanzu. Dalili shine ƙasar Isra'ila ta tabbatar da cewa duk wani zaman sulhu da ake yi a yanzu, Qatar na da hannu ciki dumu-dumu. Hasali ma su suke kashe kuɗaɗensu sosai domin ganin cewa an samu zaman lafiya yanzu. Dalili shine ƙasar Qatar sun sha wahala a wannan faɗan. Sannan baƙin da suke shigowa sun daina shigowa. Sai kuma suka ga cewa fa Iran fa ita aka tsokana, ba ita ta tsokana ba. So me zai hana yanzu mu je mu bata haƙuri kuma a zo a zauna zaman sulhu a daina wannan yaƙin, mu ma mu ci gaba da gina ƙasar mu? Dalilin da yasa ƙasar Qatar kenan ta maida hankali wajen cewa an samu zaman lafiya a Middle East gaba ɗaya, ta ringa ba da kuɗaɗenta a zirga-zirgar da ake yi da waɗansu abubuwa. Sai gashi jiya da daddare an kai mata muggan hare-hare wanda duniya duk ta san cewa ƙasar Isra'ila ce. Har yanzu dai ba a tabbatar, ba a fito da wace ƙasa ce ba. Manya-manyan 'yan jaridu sun yi magana akan cewa duk duniya ta san wace ƙasa ce za ta kai wannan harin, amma bincike zai nuna, ana nan kan bincike. Na faɗa muku, Isra'ila ba ta son zaman lafiyar duniyar nan. Isra'ila ba za su taɓa son a zauna lafiya ba. Maganan da Hitler ya faɗa a kansu da ya ce su ne matsalan duniya gabaki ɗaya, wala haka ne. Da an bar Hitler ya gama da wannan mutanen, da shi kenan duniya hankali kwance yanzu. Yasa Hitler ya so sai ya ƙarar. Wato alhaji, ƙasar Isra'ila ta matsa dole sai ta lalata wannan zaman sulhun da ake so a yi. Abinda ba abinda ta tsana yanzu sama da wannan zaman tattaunawa. Kun ga duk da kuka ga har yanzu ba wani jituwa, har yanzu ana zama ƙasar Isra'ila wai ƙasar Iran su tafiyansu su a haka, Isra'ila a hakan ma baya musu yanda suke so. Su sun fi son kawai a koma yaƙi, abinda suka fi so kenan. Yanzu gashi nan China da Iran, da sorry, da Pakistan sun samu intelligence report na cewa ƙasar Isra'ila tana shirin kashe chief negotiator na ƙasar Iran, ma delegate ɗin da aka tura da Malam Abbas Araghchi, shi kuma foreign minister na ƙasar Iran, kowa ya san shi. Inda ƙasar China da Pakistan suka fito suka gaya wa ƙasar Ta Isra'ila cewa idan har kuka taɓa wa'annan mutanen guda biyu, to ku tabbatar da cewa kun shirya yaƙi da mu ne, kun taɓa mu ne kai tsaye. Kun gane, ƙasar Isra'ila totally su ba sa son zaman lafiya, ba sa ƙaunan a zauna lafiya yanzu, saboda for sure shi abin da na sha faɗa muku, Netanyahu akwai squad wanda ya zama na gwamnati ce musamman a ƙasar, wanda ya zama akwai mutane ire-irensa wanda ya zama na squad ne da su, gwamnati ce ta musamman wanda za su iya kafa gwamnati, za su iya kifar da gwamnati, kuma irinsa ne kawai a cikin ƙasar wanda suke masu tsatsauran ra'ayi, wanda su a kashe mutum ba komai ne a gurinsu, a gurin burikansu za su iya kashe kowa, za su iya gama da kowa. So gargaɗin da Pakistan ta musu da ƙasar China ya janyo sun janye wannan ƙudurin nasu, saboda sun riga sun sani, sun san waye ƙasar China. Yanzu duk duniya ba ƙasar da bata san ƙasar China ba. China dai ba faɗa take yi ba, amma wallahi yanzu ba wata ƙasar da bata tsoronta. Kun ga bata faɗa ai, amma wallahi ba wata ƙasa yanzu a duniya da bata tsoron ƙasar China. Wannan shine maganan gaskiya. So ƙasar Isra'ila sun janye ƙudurinsu akan wannan abin. Yanzu dai muna nan muna ci gaba da jira mu ga ya zaman zai kasance. Ƙasar Iran dai sun tashi akan teburin sulhu, amma an ce za a ci gaba da tattaunawa har sai an ga yadda abubuwa za su tsaya. Dama na faɗa muku maganar Donald Trump ita ta kawo wannan abin. Trump yana da matsala. Ka bari kai da kake neman sulhu, kake son zaman lafiya, kuma kake cewa wai a'a, dole kai sai ka nuna wa 'yan ƙasar ka har yanzu kai kake da power. Ina power ga wanda sai da ka je ka roƙe su? Ina power ga ƙasar da ta sa sai da ka je ka rusuna wa maƙiyarka China? Ina power a nan? Ina power da ƙasar da ta sa ka dole sai da ka ringa yabon ƙasar China da Russia, kuma ba ƙaunarsu kake yi ba? So ba wani maganan power yanzu. The only thing abin da ya dace ka yi shine ka tsaya ka natsu a zauna zaman sulhu. In an zauna, sai ka bar Iran da Isra'ila. Ita Iran ta san yadda za ta ji da ƙasar Isra'ila. Wannan shine maganan gaskiya, saboda Isra'ila ce matsalar duniyar nan gaba ɗaya wallahi. Allah ya sa mu dace. Zan kawo mana labarai. Akwai wanda suke tambaya na wai ƙasar Amurka za ta iya kaiwa ƙasar Isra'ila hari ko kuma ba za ta iya ba. So zan zo in mana bayani akan wannan insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Wato ni abin da yake bani mamaki da wannan mutum, sai ya manta da Jamhuriyar Musulunci yake magana ba da Najeriya ba. Sai ya tai musu barazana. Kai fa ka dage mutanen nan su zo a zauna a yi su, kuma sun zo sai barazana kake musu. Wato maganganu ke ta fitarwa wanda ga su nan dai ka rasa kansu. Daga cikin maganganun nasa yana cewa wannan yarjejeniyar ta dogara da Jamhuriyar Musulunci ne idan ta bi muradan Amurka. Kun ji. Sannan kuma ya ce idan Jamhuriyar Musulunci ta ƙi bin a wato yarjejeniyar da aka sharɗanta mata, to fa zai yi abin da zai iya yi a kanta. Kun ji wata barazana. Abubuwa dai ga sunan zantuka da yake ta dai kusan halinsa, wasu zantukan ma ba na son zuwan faɗa saboda shi kansa bai ma san yana faɗa ba. Shine amma ya kuke ganin wannan abubuwan da yake faɗa zai iya sa Jamhuriyar Musulunci ta ma fasa tattaunawar da su gaba ɗaya ko kuma yaya? Ina ganin wannan labarin na ce ina ma a ƙasar mu. Wato Firaministan UK ya yi resigning a yau Litinin ɗin nan, ya bar muƙaminsa na shugaban ƙasa. Saboda me yasa to ya bari? Ya bari ne saboda ba a son sa. 'Yan jam'iyyar tasa ma wasu ba sa son shi. Sannan 'yan ƙasa su kansu sun nuna ba sa ƙaunarsa, sun gaji da shi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya sa ya sauka. Sa na ce ina ma mu ma ƙasar mu dan ba ma son mutum zai sauka. Kuna ganin ƙasar mu wataran za a yi wannan abun kuwa? Dan ba ma ƙaunar mutum ya ga cewa mun gaji da shi kawai ya resigning da kansa ya sauka. Da zafi zafinta, wato shugaban ƙasar mamaya ya yi magana. Wato abin da ya ce shine ƙasarsa ta yi nasarar daƙile shirin ƙasar Jamhuriyar Musulunci, shirin da ake son a hallaka ƙasar ta gaba ɗaya da shi. Wato abin da yake nufi a nan shine shirin Jamhuriyar Musulunci, wato wai Amurka tana ƙoƙarin ta bar Jamhuriyar Musulunci ta mallaki makamin nukiliya a wannan tattaunawar da za su yi, shi yasa ya samu ya lalata shi kuma ya yi nasarar lalata wannan tattaunawar. Shine abin da ya faɗa. Idan ya yi dariya a yanzu, wataran zai yi kuka kamar yadda ya a baya, saboda Jamhuriyar Musulunci ko da nukiliya ko ba nukiliya ta fi ƙarfinsa. Wannan shine. Amma ku menene ra'ayinku? Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci.
Wato jama'a, duniya ta canza.
Jama'a, ƙasar Iran ta ba da sanarwa ta bakin ministan harkokin tsaronta, harkokin waje kai, Abbas Araghchi, cewar a tattaunawa da aka yi a Switzerland sun samu nasarar kwatar kansu a hannun Amurka da duniya baki ɗaya. An cire musu takunkumin man fetur. Yanzu Iran tana da 'yancin ta sai da mai a ko'ina a duniya. Jama'a, sannan bugu da ƙari an sakan mata wasu kadarorinta. Labari na biyu, wanda shi ma wannan yana nuna cewar lallai duniya tana ci gaba da canzawa, shine Prime Minister ƙasar Birtaniya, Ingila kenan, ya yi murabus daga kan mukaminsa. Jama'a, maganar da ake yi fa a yanzu, wannan ake ganin bai isa ba, wannan ake ganin bai kai ba, shi Allah yake wa ni'ima kuma ya kai, shi Allah yake wa liɗifi kuma ya kai. Kamar yadda ƙasar Iran yanzu ta yi nasara akan ƙasar Amurka, ta sa yanzu ƙasar Amurka ba ta da sauran wata kima a wajen ƙasashen duniya, ba tsoron nata ma ba a jin tsoronta. Wannan shine, Allah ya sa mu dace, amin sun amin.
Na ɗauka a wannan wahalar da muke sha a wannan gwamnatin, wani mutum a arewa mai girma, mai daraja, mai mukamin gargajiya na sarauta, ko tsohon sanata, gwamna sau biyu, tsohon minista, ba na jin zai koma shiga cikin jam'iyyar APC ya mu ji ana cewa Najeriya ana cewa sai Tinubu da shi. Shi kuma Gawuna, na gaya maka abin da sa, wato kasancewa ba zan zaɓi Shekarau bane saboda abin da ya yi na taimakawa Tinubu, shine abin da ya kai ga Gawuna, domin ba zan zama ba da zaɓi ba. Shi sa na gaya maka cewa akwai inda zaka cewa nagarta wannan yafi wannan, na zaɓe shi. Akwai kuma inda ba maki ma duk baƙaƙe.
Da a ce dukkan matasan arewacin Najeriya, ko kuma ce matasan jihar Kano, haka suke da irin wannan lissafin irin na Abba Hikima Fagge, da zan ce mun samu matsala kuma babu inda za mu je don wannan gurɓataccen tunani. Wato abin da nake son ne magana a kai shine, shi Abba Hikima Fagge, na so a ce wannan sunan nahi na hikima, na so a ce yana da hikima, amma bayanansa sun nuna cewar ba shi da hikimar ko ta sisin kuma ba shi da wayo, kuma ba shi da dabara, kuma bai san ma me ake nufi da siyasa ba. Wato 'yan arewa da kake ganin su, ko kuma ce 'yan Najeriya, sun daɗe da wuce wannan gurin da Abba Hikima Fagge yake. Sun daɗe da gane cewar irin wannan zantuttukan da su Abba Hikima Fagge suke zuwa suke ɗauko kwangila, suke zuwa suke gaya wa mutane ko don su ɓata jam'iyya, ko don kaza, ko don kaza. Yanzu fa shi a wannan abin da yake son ya isar a wannan hirar tashi, saƙon fa da yake son ya isar shi ne APC ce matsalar Najeriya. Yanzu jama'a, idan APC ce matsalar Najeriya, kun ga wannan sticker na kafe muku, kun ganta? Zaben gwamna ne wanda aka yi a jihar Ekiti, jam'iyyar APC ce ta yi nasara. Sannan ku ƙara ganin wannan, jam'iyyar APC ce ta ƙara yin nasara a nan fagarin da Abba Hikima Fagge yake, Dawakin Kudu da Warawa, ta ci ɗan majalisa wanda aka yi shekaran jiya nan ranar Asabar. Sannan jam'iyyar PDP ta ci sanata a Rivers, amma kafatanin kujerun da aka yi zaɓe na shekaran jiya, jam'iyyar APC ce ta ci zaɓe. Yanzu idan da a ce duk matasa da al'ummar ƙasa irin wannan tunanin suke da shi na Abba Hikima Fagge, ai da jam'iyyar APC bata samu wannan gagarumin rinjayen da ta samu ba. Sannan jam'iyyun adawa, kamar yadda yake faɗa, ya ɗauko tallan Peter Obi, kuma yake ganin cewa zai zo Kano, zai zo arewacin Najeriya, kuma wai ya tallata Peter Obi kuma a karɓe shi, sa ajiye 'yan arewa, sa ajiye mai girma Bola Ahmed Tinubu. Duk irin alkhairan da mai girma Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, da ba za ka rasa kurakurai ba, mu ce babu kuskure a mulkin Tinubu ba, saboda ɗan adam ne, Allah ya yi shi a ɗan adam. Shi kuma aka ce wannan ɗan adam ne, baka da buƙatar a gaya ma zai iya kuskure ko ba zai iya kuskure ba. Zai kuskure, daman halittarsa da Allah ya akwai kuskure a ciki, amma mu kalli alkhairin. Yanzu ka ɗauko sanatan Kano ta Arewa, DSP Sanata Barau Jibrin Maliya. Shi Abba Hikima Fagge ya isa ya zo ya gaya wa al'ummar Kano, ko kuma al'ummar Kano ta Arewa, ko al'ummar arewacin Najeriya, ko kuma al'ummar Najeriya cewar Barau baya kishin su? Barau da ya duk wani aiki na ci gaba da aka yi a faɗin Najeriya gaba ɗaya na mazaɓu, Barau ne ya kawo shi majalisa, ake iya kai shi ko ina sako da lungu. Yanzu misali ka ɗau ministan tsaro Bello Matawallen Maradun, zai za ka zo matasa da yake ɗaukar nauyinsa abubuwa da yawa. Misali zan maka makaranta, marayu, samar da aikin yi. Akwai abubuwan da Matawalle yake yi wannan matan da bai buƙata, baya buƙatar sai mun kawo su media mun yi bayani irin alkhairansa, baya buƙata. Amma kullum yana buƙatar yaya za a yi a ƙarfafa tsaro. Kana nufin zaka zo ga 'yan Najeriya Cewar minista baya ƙoƙari. Masu hankalin sun san irin wannan zantuttukan na banza ne. Al'ummar Najeriya da a ce suna saurarar propaganda da ake a media, inda a ce a media ake zaɓe, to da yanzu babu wani wanda yake kan mulki akan mulki na kowace jam'iyya. Saboda abin da kawai mutane ya kamata su sani shine wannan zai zaɓi jam'iyyar APC ba ruwansa da wai ya zo ya ce maka ni zan zaɓi jam'iyyar APC ko kuma ni ba zan zaɓi kaza, ba ruwansa, ya ma shiru. Sai irin wannan ranar zaɓuɓɓukan, a nan ake tantance bacin makaho. Mutane suna fitowa su zaɓi jam'iyyar APC saboda sun gamsu cewar matsalar tsaro da muke fama da ita ba Bola Ahmed Tinubu ba ne ba. Wata jarabta ce Allah ya kawo mana, ya haɗa da ɗabi'unmu da matsalolinmu, ya sa Allah ya jarabce mu da wannan matsala. Kowa duk mai hankali ya san ba Tinubu ba ne ba. Sannan abu na biyu shine matsalar da ake magana ta talauci. Tun da aka halicci duniya, kafin shekara dubannai, akwai talakawa, akwai masu arziki. Allah shi yake jarabtar bawansa, shi yake ba wane ya ba wane, baya bai alkawarin sai ya azurta kowa ba. Amma dai duk bakin da Allah ya tsaga, ko da da daɗi ko ba daɗi, Allah zai ba shi abinci daidai abin da Allah ya raba sani. Ya kamata Sa'abba Hikima Fagge su gane cewar 'yan arewa da kuma al'umma, musamman wanda ba ma ruwansu da wannan zantuttukan media, suna nan. Kuma zan gaya muku, ina tabbatar muku, lokaci zai yi, ranar zaɓe za ta zo, za ku ga wannan zantuttukan da nake faɗa. Za ku ga yadda mutane za su fito su kaɗawa Bola Ahmed Tinubu ƙuri'a, saboda suna da hankali, su sun san Allah. Amma maganganun da Abba Hikima Fagge yake, babu natsuwa a ciki, babu ƙwarewa, babu gogewa a ciki, sai zunzurutun rahin hikima. Wannan shine. Allah ya samu dace.